Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tawa soyayyar kashi na 42 na marubuciya Ummi Khairat. Fiye da sa'a 5 tana haka kafin wata irin shaƙuwa ta turnike ta. Nan ta shiga yin ta ba ƙaƙƙautawa. Tun tana yi cikin hayyaci har ta kai ta fara gazawa, da sannu da sannu abin ya zama kamar mai asma. Shaƙar numfashi ya mata wuya har ta kai ga ta zube a tiles ɗin. Shi kam da ya fita ta waje ya rufe ta don ya san tana dawowa hayyacinta bori da rigimar da za ta yi ba kaɗan ba ne. Tashin hankalin da yake hangowa daga gare ta mai girma, shi kuma bai shirya yin hakan ba. Ba shi da wannan lokacin. Ƙoƙarinsa shi ne ya yi controlling ɗin kanshi, burinsa ya dawo da nutsuwarsa kamar baya, sai dai kamar haka na neman gagara. Shi ma ruwan sanyi ya sauke wa kansa inda sanyin ruwan na ratsa shi, ya ji kamar ana sake masa zuciyarsa da yake jin ta ɗaɗɗaure. A lokaci guda ya ji ƙaƙƙarfan kuka mai sauti ya ƙwace masa, ya shiga rera shi kamar ba zai daina ba har sai da ya ji zuciyarsa ta rage nauyi, raɗaɗin ya ragu, haka zafin ma ya ragu sai wanda ba za a rasa ba. Sannan ya fito tare da zura jallabiyarsa ya kalli gabas ya dinga kai kukansa ga Allah don ya san bai da wanda zai iya masa maganin damuwarsa gaba ɗaya sai Allah. Shi kaɗai ya san abin da ke bayyane a fili da ma wanda yake ɓoye a zuciyarsa. Tun da ya shiga ɗakin bayan azahar bai kuma fitowa ba sai da ya sallaci isha. Yadda yake jin sa kamar iska za ta kwashe shi, sam baya jin haka a tare da shi. Har zai wuce ɗakin ta sai kuma ya tuna da Amal da ita ma ke da haƙƙi a kansa ga kuma nauyi da ke tattare da ita. Banda haka ma tun sanda ya rufe ɗakin yake jin knocking ɗin da ya tabbatar nata ne, sai dai saboda yadda lokacin yake buƙatar kaɗaici ya sa bai yi aniyar buɗewa ba har ta gaji ta haƙura. Kan gado ya same ta rabi ƙasa rabi a kai tana bacci, sai dai daga gani ba na daɗi ba ne, haka kuma fuskarta ya nuna ta yi kuka sosai. Cike da tausayi ya gyara mata kwanciya ba tausayin komai ba sai na yadda suka tada mata hankali bayan a matsayin da take kwanciyar hankali da jin daɗi ta fi buƙata. Sai da ya ajiyar zuciya lokacin da ya murɗa key don buɗe ɗakin. Ya daɗe kafin ya yi ƙarfin halin turawa ya shiga ɗarare, sai dai jin nauyin kusa da ƙofar ya sa ya tura da ƙarfi tare da shigewa. Ido waje yake kallon yadda take kwance a ƙasa cikin wani irin hali. A kiɗime kuma cikin rashin hayyaci ya warto zanin gadon tare da rufe ta sannan ya kwashe ta zuwa jikinsa ya shiga jijjigawa yana kiran sunanta. Bai lura da saitin bakinta ba sai da ya buɗe wardrobe don sa mata kaya kafin ya kai ta asibiti. Ta ƙasa ya fara zura rigar ya kawo hannayenta ya riƙo damatsenta, kuma lokacin ne ya lura da jinin da ke gefe da gefen bakinta zuwa cikin bakin, lamarin da ya sa shi kallon ƙasan ɗakin a firgice. Ɗigo-ɗigon jinin ya dinga bin kallo na wajen da ta dinga yin tari kaɗan-kaɗan sai wajen kanta da yake da yawa. Duk da ya gani kuma ya sani jini ne da gaske amma zuciyarsa ta ƙi yarda da hakan, sai da ya kai hannunsa gefen bakin ya dangwalo tare da matsar da yatsan kusa da idonsa ya shiga bin jinin da kallo kamar wani wawa. Gaba ɗaya abin sun taru sun masa yawa. Tashin hankali da raunin tuno yadda komai ya faru na mutuwar mahaifinsa bai bar shi ba sai ga wani sabo. Da wanne zai ji yanzu kenan? Kamar wanda aka tunawa ya ƙarasa sa mata rigar, kana ya saɓe ta a hannu ko tuno ya kamata ya sa mata wani abu a kai bai yi ba, a guje ya fita da ita daga falon zuwa wajen mota. Ɗaya daga cikin drivers ɗin da ke zaune a compound ɗin ne ya gan shi haka, cikin tashin hankali ya nufi wajen tare da zaro key ɗin hannunsa ya buɗe masa mota ya sa ta.
Baya kana ya shiga. Shi ma ya zauna kusa da ita tare da maida kanta kan cinyarsa, yana ɗan jijjiga fuskarta da kiran sunanta. Haka suka fita daga gidan bini-bini yana kallon hanya ya kuma kalle ta, sannan ya dafa fuskarta suka kai Al'arabi Intense Care Hospital, wanda nan ne ya san ogansa na da fayil. Akwai motoci da yawa amma a lot ya fakata su, yana ko gama gyara bai yi ba sai ya fita da sauri tare da ɗaukar ta ya nufi cikin asibitin. Nurses ganin sa tafe ɗauke da mara lafiya cikin tashin hankali ya sa nan da nan aka kawo gadon ɗaukar marasa lafiya zuwa gaban shi, sai dai shi ko kallon su bai yi ba, sai aikin kiran Dr. Imam yake yi. Ka yi haƙuri sir, Dr. Arabi yana ganin wani patient ɗin. Wata irin tsawa Saif ya daka mata da ya sa ta ja baya da sauri, jikinta na rawa, kasancewar baturiyar bata san irin wannan abubuwan ba. Dafa shi da aka yi daga baya sa ya juya da sauri, idanunsa suka shiga cikin na juna, abin da ya sa shi sakin numfashin samun ajiyar zuciya. Dakta, ba ta numfashi, kalli jini ne a bakinta, sai jijjiga ta nake, ta ƙi ta farka. Hanya kawai dakta ya nuna masa alamar su je, aiko ya shiga tafiya da sauri har suka kai emergency room. Hannu kawai dakta ya ɗaga wasu nurses, Vanessa da ragowar abokanan aikin da ke yi masa cari a kan bai kamata ya bari sai ya shiga ɗakin ba, sai dai shi ya san in suka hana shi a wannan halin ba hannuwa zai yi ba, ƙarshe ma sai dai a yi ɓatacciya, domin ya ga a yanayin da yake. A lokacin shi ma kusan haukacewa ya yi da ya same ta kan gadonsu ba numfashi, kasa gane gabas ya yi balle yamma. A lokacin burinsa bai wuce kawai ya ga ta buɗe ido ba ta kalle shi. Shi kansa ba zai ce ga abu da abin da ya aikata ba. Abin da ya sani shi ne sai da ta fara numfashi kafin ya tuno sunan shi. Dr. Imam Khalid Al'arabi kenan, gwarzo kuma cikakken likita wanda ke jagorantar Al'arabi Companies kuma shugaban fitaccen asibitocin Al'arabi da ke ƙasashe daban-daban, wanda yake zuwa kowanne bisa tsarin schedule ɗin shi. Ihun da ya ji Saif yana yi na kiran sunan Afiya ya sa ya faɗa ɗakin da sauri bayan ya farfaɗo daga tunanin matarsa abar begensa Hanifa da ke can gida tana jiransa da ƙayatacciyar kwalliya da kuma daɗaɗɗen abincin da ta mai ba tare da ya shirya ba. Ka kwantar da hankalinka barista, za ta samu sauƙi insha Allah. Ya ce, kalli fa abin da take yi dakta, kana gani fa. Ya zama dole ka nutsu kuma ka ba mu waje mu yi aikinmu in har kana so ta dawo rayuwa cikin ikon Allah. Kamar ƙaramin yaro ya shiga gyaɗa mai kai ya ce, Okay, shikenan, na yi shiru kuma zan fita. Amma ka tabbata ta dawo please, ka dawo min da ita don Allah. Gyaɗa masa kai Dr. Imam ya yi a ransa yana jinjina ƙarfin soyayya. Kalli da yadda ta sa ƙarfin namiji kamar Saif yake abu kamar zautacce, lallai a tafawa soyayya. Sai da ya fita sannan suka mai da hankalinsa kan Afiya shi da ragowar likitocin. Cikin ikon Allah sai ga cikin lokaci ƙalilan numfashinta ya dawo, sai dai dole sai ta ga likitan zuciya saboda aman jinin da take yi, don tana farfaɗowa da shi ta fara. Umarni ya bayar aka tura da aka fita da ita ɗakin zuwa ɗakin gwaje-gwaje don gano haƙiƙanin ciwonta kafin kuma a ɗau hanyar magani. Zumbur ya miƙe tare da binsu da sauri ya gan shi amma bai kula shi ba saboda 'yan muskilancin sun motsa. Sai da ya ga yana ƙoƙarin bin su cikin ɗakin sannan ya dakata tare da juyowa ya kalle shi. Kale ya sa hannunsa a kan dukkan kafaɗunsa cikin son kwantar masa da hankali. Ka zama namiji mana barista, kar ka bari rauninka ya bayyana fiye da kima mana. Ta farka, kawai dai za mu yi mata gwaje-gwaje ne don gano musabbabin aman jinin da take yi.
Sai lokacin ya ɗan ji sanyi har ya iya numfashin da ya sauka har cikinsa. Kana ya koma da baya shi kuma Imam ya shiga. Bincike kala-kala ba wanda ba a yi mata ba, inda da ƙarshe dai suka gama hasashen Imam. Wato ciwon zuciya ya tabbata ga Afiya. Shi kansa sai ya ji jikinsa ya yi sanyi gaba ɗaya, bai san ta yadda zai fuskanci Saif ya faɗa masa wannan baƙin labarin ba. Bai san yadda za a ɗauki lamarin ba don ga yadda yarinyar ke da mugun tasiri a zuciyarsa da rayuwarsa. Haka dai suka tura ta zuwa ɗakin da suka yi admitting ɗin ta don kwanciya. Za ta ga likitan zuciya a yau da daddare su san ta yadda za a shawo kan lamarin. Bayan haka kuma tana buƙatar hutu, salama da natsuwar zuciya. Inda ya bar Saif nan ya tadda shi, tausayinsa ya ƙaru a ransa da ya ga iya awoyin da ya ɓata a nan wajen. Iya binciken ya ɗauke su kusan awa 4, banda farko da aka samu farfaɗowarta shi ma kusan awa 2. Awa 6 a ce mai rai bai huta ba, yana zaune cikin zulumi, kai tashin hankali bai yi ba. Hannunsa ya ja da ɗan zurfin da ya cikin tunani, bai bar shi ya ji maganar da yake masa ba. Har ofis ya kai shi tare da ajiye masa gorar ruwa mai sanyi bayan ya zaunar da shi a kan sofa. Sai da ya kalli ruwan sannan ya kalli Imam da yake wa kallon babban wa, duk kuwa da a haife kaɗan ne bai haife shi ba. Dakta, ya jikinta? Me yake damunta? Fara shan ruwa tukunna sai mu yi magana. Amma dai ka san ba zan iya ba ko? Bayan haka ma kai ne a halin da nake ciki ba za ka iya haɗiyar ba zan iya haɗiyar komai ba. Murmushi Imam ya mai sauti kafin ya haɗe rai. Na rantse da Allah ba zan yi magana da kai ba sai ka sha ruwan nan. Jin ya rantse ya sa Saif ɓalle murfin ya kafa kai. Bai aje ba kuma sai da ya shanye tas, ashe dai yana jin ƙishin ruwan, sani ne bai yi ba. Sai da ya aje robar kana Imam ya kalle shi cikin yanayi mai bayyana serious da kuma nutsuwa. Na ji yadda shari'ar ko ta kaya, na kuma taya ka murna wajen dacen asalin alƙali, domin ina tabbatar maka da kai da fata ba zai huta ba sai ya ga hukunci ya tabbata ga mai laifi. Ina kuma sake maka ta'aziyyar mahaifinka. Allah ya ji kansa ya yi masa rahama, mu kuma Allah ya kyautata namu zuwan. A wani lokaci a can baya na taɓa tsintar kaina a hali da rayuwa makamanciyar taka, Saifuddin. Kamar yadda aka kashe mahaifinka bisa zalunci, son zuciya da tsantsar rashin imani, haka aka yi wa nawa mahaifin. Ba zan ce ga wadda ta fi wata ba, sai dai ita mutuwa zafi gare ta. Sai dai zan iya cewa gara ta mahaifinka domin ka tabbatar ya mutu. Ni kuma na mahaifin da ransa azzaluman mutane suka binne shi a cikin ƙasa bayan sun gama azabtar da shi da kuma a kuma sassan jikinsa da aka cire wasu. A lokacin gani nake duniya ba wanda ya kai ni shiga halin ni'yasu, ƙunci, damuwa, tashin hankali da son ɗaukar fansa. A cikin wannan tafiya tawa ne Allah ya haɗa ni da sanyin idaniyata. Don zan iya ce maka kaso 50 na daga ƙoƙarin bayyanuwar gaskiya shirinta ne. Ba mu farga da cewa azzaluman da suka kashe mahaifina su ne suka kashe nata ba, sai daga ƙarshe kuma cikin ikon Allah muka yi nasara a kansu. Ban samu kwanciyar hankali ba sai da na tabbatar an yanke musu hukunci daidai da nasu, inda suka tura babana bisa zalunci su ma sun tafi. Duk da haka matata ita ce ta yi yaƙin ganin na manta komai a zahiri, don ta san a baɗini hakan ba mai daɗi ba ne. Sai dai ta jajirce wajen sama mun farin ciki, natsuwar ruhi, haɗi da kwanciyar hankali. Gashi da taimakon Allah yanzu ba wanda zai ce na taɓa irin wannan rayuwar. Abubuwan alkairanta ga rayuwata masu yawa ne da ba zan iya ambatawa ba, wanda suka sa a kullum nake sake jin tsananin so da ƙaunarta, girma da kuma mutuncinta. Yanzu haka ji nake kamar na yi tsuntsuwa na tafi gare ta. Ɗan lumshe idanu ya yi tare da sakin yalwataccen murmushin abin da ya zame masa jiki duk kuwa da ya tuna da ita.
Kana ya sake kallon Saif. Na faɗa maka dukkan wannan ne don ka zama mai juriya, ka kuma san ba yanzu aka fara irin haka ba, ka kuma san in dai a wannan rayuwar ne da rashin adalci ya cika ta, tabbas hakan ba abin mamaki ba ne. Haka kuma ka ba wa matanka damar sama maka natsuwa da kwanciyar hankali ɗaya don ita wannan ita ma buƙatar hakan take daga gare ka. Ina kuma shawartar ka ka rage son yarinyar nan don gaskiya ya yi yawa. Kamar ba kai ne ka gama bayyana min yadda kake son taka ba, Saif ya faɗa matar. Shi ne za ka ce na rage son tawa don son kai? To na ƙi, ba zan rage ba. Saif ya ba shi amsa a cikin ransa kuwa cewa yayi kamar na ce mishi ina son ta ne, wannan kam tun da ne da yarinta, yanzu kuwa wani labarin ake ba wannan ba. Dariya Imam ya yi, abin da bai kasance ɗabi'arsa ba, yana tare da hasken rayuwarsa kamar yadda yake kiran Afiya. Ba cewa ne ka daina son ta ba Romeo, zan ce ko Majnun ne. Kawai dai ka bani hankalinka ka kuma saurare ni, ka fahimce ni yadda ya kamata, don fahimtar ka ita ce nasarar wannan abun namu. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex nake ce muku bisalam.